Yawancin mutane yanzu sun fi gani na a fim, a ɗan sanda a fim. Kuma fim ɗin da ya sa aka gani har ake ganin cewa na dace da in fito a role ɗin ɗan sanda kuma ne playing ɗin role a matsayin ɗan sanda.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin shirin mu mai taken Daga Kannywood. Shirin Daga Kannywood shiri ne wanda yake tattaunawa da jarumai waɗanda suka shahara a fannin wasannin kwaikwayo, haɗi da producers, directors har ma da editors a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha tamu. Masu kallon mu, a yau muna tafa da wani babban bako wanda aka fi sani da Shu'aibu Idris Lilisco. Sai ku biyo ni domin ganin yadda tattaunawar tamu za ta kasance tare da ni, Amina Bello Abbas.
To, na farko sunana Shu'aibu Idris Lilisco. Ni an haife ni a cikin unguwar Fagge, amma gabaki ɗaya rayuwata na yi girma na a cikin Brigade Gawuna. Na yi karatu na a Ƙofar Nasara Special Primary School, inda daga nan na je Airport Road, daga Airport Road na je Kawaji. Bayan nan na gama karatuna na secondary school, da secondary school qualification na fara aiki da hukumar tarihi da al'adun gargajiya, wato Kano State History and Culture Bureau. Bacin nan sun tura ni course inda na je na yi diploma in Nigerian Cultural Studies a Ahmadu Bello University Zaria. Bacin na dawo na ci gaba da aiki da su, na koma FCE inda na je na yi advanced diploma ɗita in public admin. Saboda a lokacin na fara sana'ar harkar fim a masana'antar Kannywood, sai na ga aikin ba zai yiwu ba. Ina aikin gwamnati kuma ina wani aiki wanda ya danganci harkar sana'ar fim. To sai kasance da cewa sana'ar fim ɗin ta fi rinjaye, na fi samun alheri a cikinta, na fi kuma samun biyan buƙatata. Domin albashi na da ake biya na a lokacin, idan na dawo a cikin masana'antar a matsayina na wanda nake aiki on my own, sai in ga abin da nake samu a wata a aikin a masana'antar Kannywood ya ninka abin da ake biya na albashi aƙalla a ƙasar kaman su huɗu ma ko su biyar a wata ɗaya. So hakan ya sa na ga gara in haƙura da aikin gwamnati in dawo riƙe kaina in kuma tsaya da ƙafata. Kuma wannan ya bani dama mai ƙarfi da ya sa na ƙara samun ilimi da basira ta zamantakewar rayuwa da kuma yanayin yadda zan ƙara samun ingantaccen rayuwa da ni da al'ummata. Sa'ilin nan bacin na dawo na fara sana'ar Kannywood, Allah Ubangiji ya sa na shiga da sa'a a wannan lokacin, kuma na samu daidai gwargwadon biyan buƙatuna. To aƙalla a ƙasar a yanzu zan ce na ɗauki tsawon shekara 27 a cikin masana'antar Kannywood. To abin da ya ja hankalina na shiga masana'antar Kannywood shine lokacin da na zo da ni da wani abokina wanda muka fara harkar fim da shi, wato Sani Musa Mai Iska. Mun haɗu a matsayin abokai, sai muka yanke shawarar me zai hana tunda muna harkar wasanni kuma harkar fim ɗin nan ta ɗan fara a lokacin sabo-sabuwa, don a lokacin ma ba ta yi tasiri ba gaskiya. Me zai hana mu ma mu gwada yin ta? Sai muka gwada muka fara yin wani fim na farko da Shan da Allah Ke So, da ni da shi Sani Musa Mai Iskan da wata ana ce mata Talatu, Allah ya mata rasuwa. To a wani lokacin abin da muka shiga baki ɗaya a fim ɗin naira 40,000. To Allah da ikonsa bayan mun gama fim ɗin mun sake shi, sai muka ga mun samu naira 120,000. Kaga mun kin ga mun ninka kuɗin aƙalla a ƙasaru ya kai kamar su biyu kenan da rabi. Bayan ga uwar kuɗinmu kuma mun samu riba ninki har sau biyu. So wannan sai ƙara mun ƙarfin gwiwar wannan fa sana'a ce mai ci mai kyau. Aƙalla a ƙasar in zan ce a waɗannan shekarun da na ɗauka zuwa yanzu, aƙalla a ƙasar mafi ƙarancin rinjaye a matsayina na jarumi kuma producer, kuma a baya ni choreographer ne, domin duk raye-rayen da aka yi a baya ni na fara shirya su, kai hatta raye-rayen ma da ake a cikin masana'antar Kannywood ni ne mutum na farko da na fara asasa su.
Na ce ga yanda za a yi rawa da waƙa a cikin fim. Aƙalla a ƙasar daga wannan lokacin zuwa yanzu na yi fim ya kai kamar 250 aƙalla. Fina-finai na kaina wanda ni na shirya, aƙalla a ƙasar za su kai kamar fim 70 zuwa 60. Idan kana jarumi aka ce an ɗauke ka a matsayin jarumi, in ka ce wai ga rawar da ka fi so ka taka, to kai ba jarumi ba ne. Saboda idan kana so ka zama cikakken jarumi, dole sai ka fi kowanne irin siga aka ɗora ka. Yau za a iya ɗora ka a mahaukaci, to ka yi ƙoƙari ka nuna al'umma cewa fa kai mahaukacin nan ne da gaske a cikin wannan fim ɗin. Idan aka ɗora ka a mai gida mijin wanci, to ka yi ƙoƙari ka nuna kai fa magidancin nan ne kuma mijin wannan ɗin ne. Idan aka nuno ka a ɓarawo, to ka yi ƙoƙari ka nuna kai ɓarawo ne da gaske, abin da ake so ka nuna za ka nuna shi. So idan a ɗan sanda aka saka, ka yi ƙoƙarin ka nuna wannan. So kowanne role in dai kai jarumi ne aka saka ka, in ka ce a'a ni ba zan iya kaza ba, to baka cika jarumi ba. Domin ala hayya alin shi jarumta, duk abin da aka saka kana iya bakin ƙoƙarinka domin ka gamsar da wanda yake kallon ka. Saƙo ne kake turawa ga al'umma. So ni kowane role aka bani ina playing ɗinsa. To jama'a suna ganin kamar yanzu present time, irin kamar dai a yanzu da muke ciki, a halin da muke ciki yanzu, na fitowa a matsayin jami'in tsaro. Idan duk wanda ya sani shekara kamar 20 baya zai ce Shu'aibu Idris Lilisko ba a wannan role ɗin yake playing ba. Ba irin role ɗin da ban playing ba. Na fito a ɗan giya, cikakken ɗan giya a Sarki Jatau. Na fito a cikakken wato miji na mata, kamar irin su Shawagin Rayuwa, irin su Salam Salam, irin su Kaicu. Na fito a miji ne wanda yake mata ma tana juya shi. Na fito a wanda ni nake ba mata ta umarnin yi kaza kuma ta yi. So amma harkar ɗan sanda yanzu da ake ganin kamar wai ina yawan fitowa, eh ƙwarai, yawancin mutane yanzu sun fi gani na a fim, a ɗan sanda a fim. Kuma fim ɗin da ya sa aka gani har ake ganin cewa na dace da in fito a role ɗin ɗan sanda kuma ne playing ɗin role a matsayin ɗan sanda tun daga fim ɗin Gwaska. Gwaska mun yi da ni da Adam A. Zango, kuma ya zama ɗaya daga cikin zakaran gwajin dafi da ko'ina a cikin Afirka, nahiyar Afirka ga wannan fim ɗin. Kuma fim ne wanda ya yi tasiri, ya yi suna, ya yi fice. So role ɗin da na playing ya sa wannan role ɗin jama'a sun ga ƙoƙari na. Haka su producers wanda suke producing ɗin fim suka ga cewa a to wannan role ɗin da wane ya yi mu ya yi mana kyau. Yawancin fina-finanmu za mu ringa sa shi ya mana wannan role ɗin a matsayin ɗan sanda. To alhamdulillahi, aƙalla a ƙasar na yi fim a matsayina da na fito a ɗan sanda, aƙalla a ƙasar zai kai fim 100 wanda role ɗin ɗan sanda nake playing. Wani wajen za a gani a DPO, wani wajen a inspector, wani wajen za a gani a ASP, wani wajen za a gani a DSP. So role ɗin ana canja min kala daban-daban, kuma kowanne ka sa ni sai ka ga na baka abin da nake so. Hakan ya bani gogewa da ƙwarewa idan an kira ni a matsayin in zo ne wani role wanda ya danganci na 'yan sanda. Gogewa da ƙwarewa domin ina bincike daidai gwargwado akan wannan. Wannan shine dalili. Alhamdulillahi, akwai lokacin da muka kai wa mai girma CP Habu Sani Kalamu Wahid, muka yi masa courtesy visit, mu kuma muka bashi a matsayin sa na patron na ƙungiyar mu, uban ƙungiya, muka bashi certificate, muka ba su ID card. A lokacin ya yi recommending ina, ya ce you are one of the best da kake presenting din mutum da ya dace, kuma muna ganin ƙoƙarinka a irin wannan abu da kake mana. Sa'ilin nan na samu award a harkar, wato zan ce fim na matsayina da na playing a matsayin ɗan sanda. Na samu best supporting actor a AMA Award da fim ɗin kuma Gwaska. Na samu best actor a award da aka yi wanda wasu kamfani suka yi da fim ɗin Gwaska. Sai na samu award guda uku duk da wannan fim ɗin a matsayina na best role da nake playing as a police officer. Nan da shekara 10 a masana'antar Kannywood, to masana'antar Kannywood za ta kai wani matsayi da duk duniya ma za a ganta.
Ba wai Najeriya ko Afirka kawai ba, duk duniya ma in Allah ya yarda. Wannan bana haufi. To, ni gaskiya na fi samun tausayi a zuciyata ya fi yawa. Saboda ina da raunin zuciya ba ma ya ga ƙananan yara. Ni dama can a rayuwata entertainment na ɗauko. Ban taɓa wani abin da ya wuce entertainment ba a duniya. Saboda entertainment na je ƙasashen duniya kaman guda 14. Ƙasashen duniya ba wai ƙasar Afirka ba, a'a duniya na je kaman guda 14 a harkar entertainment. Saboda haka yanzu a ce babu harkar entertainment na fim ko wani abu da danganci harkar entertainment, ai ba zan iya cewa zan zauna haka ba. A matsayina na magidanci aƙili wanda yake da mata da 'ya'ya, za ka zauna haka ne ka zuba musu ido ko kuma su zuba maka ido? Da me za ka ci da su, da me za ka sha da su? Ai dole in one way or the other you have to think menene next option da zan yi wanda zan rufa wa kaina asiri. To ni in ma abin da na fi so ne a rayuwana, da safe abin da na fi karya da shi shine ruwan Lipton. Mu guji duk wani abu da zai kawo mana fushi ga Ubangiji. Mu guji duk wani abu da zai kawo mana ɓatanci ga zuri'anmu. Kamar yadda kika min tambaya wanne fim na fi so a cikin fina-finan da na yi. Na yi fina-finai kamar yadda na faɗa sun kai 200 da wani abu ko sama da haka ma. Amma ka san in ka ce wanne fim ka fi so, jama'a ko wannan zai ce a wancan, ai wancan ma zai zaɓa, wancan ma zai ce ai wancan ma zai zaɓa. Yanzu wani na ce masa wanne fim kake ganin Lilisco zai fi so, zai ce ma a ai mun san ba za ka son duk a fina-finan ka fi son Gwaska. Yes, of course ina son Gwaska, saboda yana daga cikin fim ɗin da ya ƙara dawo mana darajata da martabata. Amma fa akwai fina-finan da ne wanda su ne ginshiƙin rayuwata. Misali, akwai fim ɗin Salsala. Fim ɗin Salsala na yi shi ne a 2000 daidai. Ka duba wannan fim ɗin da na yi a 2000 zuwa yanzu ya haifar min da alkhairi masu yawa. Saboda shi ne fim na farko da na fara yi, na zuba kuɗi, na samu kuɗin da ban taɓa manta da su a rayuwata ba. Ta dalilinsa na sai mota, na sai gida. Sa'ilin nan lokacin da na yi wannan fim ɗin, yarinyar da muka yi fim ɗin jaruma ce ta masana'antar Kannywood a lokacin. Na zo kuma na aure ta. Da na aure ta muka zo muka zauna, kuma tun da na aure ta har izuwa yau, daidai rana ɗaya ban taɓa cewa je ki gidanku ba. Yau muna da shekara 17 da zama da ita. Sa'ilin nan 'ya'yanmu huɗu da ita. Kuma ban ɗauke miki ba, duk masana'antar Kannywood babu wani jarumi da za a fara kwatance da shi. In an sa na ɗaya zan zo na biyu. Domin ina ɗaya daga cikin mutumin da ya auri 'yar cikin masana'antar, kuma tsawon shekara 7 bata taɓa zuwa gidansa da matsayin wai ta je a yaji rana ɗaya ba. So shi sa zan ce na fi son kamar fim ɗin Salsala, saboda shi ne abin da ya zama min hanyar da na samu mata da na aura. Sa'ilin nan na zo na samu arziki da alheri a cikinsa. Ina so a tuna ni a matsayina na jarumi a kodayaushe na masana'antar Kannywood. Kuma ni na san ko bana nan yau na bar duniya, in Allah ya yarda na san akwai 'ya'yana waɗanda za su dawo su ci gaba da sana'ar fim. Dan ba zan ce a'a ni ɗana ba zai sana'ar fim ba. In dai har zai gama karatunsa daga sakandare zuwa daidai gwargwadon abin da Allah ya sare masa zuwa university, ya shigo sana'ar fim, ni ina farin ciki da shi. Kuma na san ko bayan bana nan ɗaya daga cikin 'ya'yana wani zai zo ya gaji kujerata, kuma za a gan shi a ce wannan ɗan Idris Shu'aibu Lilisco ne.